Ba komai nake so in ja hankalinmu a kai ba sai game da abin da ya shafi sha'ani na malamai, domin al-Imam al-Bukhari ya rawaita mu'allaka a cikin littafinsa mai suna Al-Jami' sahih, haka Abu Dawud daga hadisin Abi Darda, da Imam Tirmidhi ba hadisi mai tsawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa annal ulama warathatul anbiya, lalle malamai su ne magada annabawa. A wannan hadisin idan ka lura da shi yana nuni ne akan falala da daraja na malamai. Don haka wajibinmu ne mu kiyaye daraja da alfarma na malamai, domin Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya faɗa maka cewa babu masu jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki sai malamai masu aiki da iliminsu. Shine faɗa Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Sannan Allah Maɗaukakin sarki in ya tashi siffanta maka siffofin malamai aka je na ce maka wa ma ya'qiluha illa al-alim. A da waɗannan ayoyin da wasu ayoyi da zaka iya halarto da su cikin kwakwalwanka, zaka fahimci daraja na malamai. Idan ka fahimci daraja na malamai, menene a kanka? Na ɗaya, ka tsuguna gaban su ka yi karatu domin ka koyi tataccen addini. Na biyu, ka girmama su, domin idan ya zamto baka girmama malamai to mutum zai samu matsala. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa man istakhaffa bil ulama'i zahabat akhiratu, duk wanda yayi sako-sako da lamuran malamai ya rena su, to lahira shi ce za ta tafi. Wa man istakhaffa bil umara'i zahabat dunyahu, wanda yayi sako-sako da lamuran shugabanni lahirarsa ce, wannan duniyarsa ce za ta tafi. Wa man istakhaffa bil ikhwani zahabat muru'atu, duk wanda ya sako-sako da lamarin ‘yan uwantaka da ‘yan uwansa, mutuncin shi zai tafi. Da haka muhalli shahid a nan shine mutum ya kasance baya sako-sako da lamura na malamai. A haka al-Imamu Ahmad ya faɗi cewa luhumul ulama'i masmuma, man shammaha marid wa man akalaha mat. Ke cewa naman malamai guba guba ne, akwai guba. Man shammaha marid, duk wanda ya shaki wannan guban sai ya rashin lafiya. Wa man akalaha mata, duk wanda kuma ya ci wannan guban sai ya mutu. Haka a rawaito daga wannan Ibn Asakir, daga Ibn Asakir shi ma yana da irin wannan maganan ko anna luhumal ulama'i masmuma zuwa ƙarshe. Haka wanda daga cikin magabata yake cewa alwaqi'atu fi ahli al-ilmi ko fi ulama min kaba'ir dhunub, ko yake cewa alwaqi'atu fi ulama la siyama akabiruhum min kaba'ir dhunub. Afkawa cikin mutuncin malamai, musamman ma manya-manyan malamai daga cikinsu, yana daga cikin manyan laifi. A wannan abin da nake son faɗa ƙarƙashin wannan takaitaccen nasihan da na mana gabaki ɗayanmu akan kiyaye mutuncin malamai shine akwai abin da mutane suke kawa da wasu shubahat akan cewa ana taɓa malumma ko ana ma malumma raddi, cewa ba a san darajar malamai ba. Ta an san darajar malamai. Waɗannan dalilan da muka kawo a taƙaice suna nuna da darajar wa? Darajar malamai. To amma su wane ne malaman? Nan ne filin rigima ko? Su wane ne malaman? Kowane malami ne ake maganan cewa ba a taɓa mutuncin shi, ko akwai malaman da su ne ba a taɓa mutuncin su? Muna fahimta? A amsa a nan shi ne malamai wanda suka tsayu akan sunna, wanda suka tsaya kan fahimtar magabata, waɗannan su ne malaman da ba a taɓa, su ne malaman da ake kiyaye mutuncinsu ko da wajen mayar musu da martani ne idan sun yi kuskure. Sai sa idan ka koma aqidatu tahawiyya zaka ga ya kawo maka cewa wa ulama'us salafi min as-sabiqin, haka ko haka malamai magabata, sai kira maka su da cewa me? Ahlul ilmi wal athar, ma'abuta ilmi da me? Al athar. Yake faɗa maka cewa me? La yuzkaruna illa bil jami, ba a ambatan su sai da abin da yake mai kyau. Kenan idan muka ce wai da an taɓa malami sai a ce an ci mutuncinsa, to da wannan ne idan mutum ya faɗa wannan maganan bai san adadin waɗanda yake faɗa ma wannan maganan ba, shi zai ɗauka kai yake faɗa ma maganan, alhali ba kai yake faɗa maganan ba, yana faɗa ma magabata ne. Muna ganewa? Kamar misali yana faɗa, ya ce yana faɗa masu Shu'uba ne, Abul Bistam Shu'batu bin al-Hajjaj.
Zaka ce yana faɗa masu Yahya ibn Ma'in ne, zaka ce yana faɗa ma irin su Ali ibn al-Madini, yana faɗa ma irin su al-Imam Ahmad, yana faɗa ma irin su al-Imam al-Bukhari. Don magabata ne suke ware littafi su ce wannan sunan shi Ad-Du'afa. An ga ma 'yan kasuwan garin ne, ko ma sai da tumatir da tarugu na garin ne? A ba su ba ne, a'a malaman garin ne. Aka ware aka ce Ad-Du'afa, aka ambace su a ciki. Aka ware wasu malaman garin kuma aka ce al-majruhin, duka su ne. To aka ware kuma wasu aka ce musu me as-siqat. Kaga kenan akwai malaman da su ne ake ne kare mutuncin su, akwai kuma waɗanda ba su ne ake kare mutuncin su ba. To idan mutum ya zo sai ya haɗe maka babukan a waje ɗaya ko bai man ja'ala babaini fi babin wahida faqad qasa qiyasan fasida. Abu biyu ne sai mutum ya haɗe maka su ɗaya. Ya ce maka malamai, ka ce wasu malaman. Muna fahimta? Malami ɗan bid'a babu wanda ya zo ya ce ka kare mutuncinsa. Lokacin da ko kana mai raddi, a zo ka fara cewa malamin nan bawan Allah ne, haddace Qur'ani, wuni yake koyar da ɗalibai, akwai sadaka misali, amma dai kaza, duk ba wanda ya saka wannan, ba wanda ya saka. Su ake kai ka mai raddi, in ya ɗagawa ka mai raddi gwangwadon yanda me ya yi ɗagawarsa. Da haka wannan shubuhan sai ka iya kiyaye ta kuma ka iya ba da amsa. Domin wannan magana da suke ci ana taɓa mutuncin malamai, su dinga kawo maka magana na Ibn Asakir. A'a, wannan maganan mu ne ya cancanta mu rinka faɗa musu. Ko me yasa mu ya cancanta mu rinka faɗa musu? Shine waɗanda suke cewa ana taɓa malamai, wane ne ya ce su malamai ne? Tambaya na ɗaya kenan. Sannan kuma waɗanda su suke taɓawan, mu muna da waɗanda suka ce su malamai ne. Misali Ashek Rabi'a, Ashek Amanullahi Aljami. Muna ganewa, muna da malaman da su ma sun yadda malamai ne, to sun ce su ɗin malamai ne. Sai muka same su suna taɓa waɗannan maluman da malamai suka ba su shaida. Yanzu kaga sai mu janyo musu cewa luhumul ulama'i masmuma, man shammaha marid wa man akalaha mata. Muna ganewa kenan wannan hujjan mu ne ba hujjan su ba ne. Amma misali mutum ya zo an taɓa wani malami sai ya ce ana taɓa malami, ka tambaye shi wai wane ne ya ce wannan ɗin malami ne? Muna ganewa? Da haka da wannan abin da shine ake bi, kamar ana so a ce za a dinga yakan da'awa na salafiya, sai a ce ba su da aiki sai taɓa malamai, ba su da aiki ko a ce sai zagin malamai. To ko kai ne kaji an ce mutum bai da aiki ya zagin malamai, bayan da za a yi kaso shi. Domin malamai abin girmamawa ne, abin kambamawa ne, abin a dinga nan nan da su ne, ana tarairayan su. To sai kaji an ce ga wani yana zagin su, kaga ba za ka yi shiri da shi ba. To wannan shuban ita ce ake yaɗa cewa kuna fa zagin malamai. Wannan shine a taƙaice, duk da ban so ya kai haka tsawo ba, wannan shi nan takaita ne insha Allah. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.
Barakallahu. Akwai wanda zai dan mana lokaci na?